Barka da safiya masu kallon mu, barkamu da uwar haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salis Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Ga wanda yake son dafa dukan dafa'i a cikin abin da ake dafa dafa da shi daga cikin madafan iko. To dafan dole ne mai neman dafa dafa ya dafa ginshikin kyakkyawan madafar iko don gudun dafa keya na rashin madafa a madafan iko. Ya madafar take? Ina ake dafawa madafar ta zama abin dafawa? To madafar madafan iko ba ta tabbata a matsayin kyakkyawar madafa har sai wanda suke kan madafan iko suna dafa gaskiya. Shi yasa tsarin ya zama babu laifi a nuna wa mai madafan iko dole ne talaka a jikin ikon yake da madafa, kar mai madafan iko ya dafe masa abin da zai gagara dafawa. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake sabon zubin dafawa wa mai kallo sanin ilimin da ke cikin madafan iko da yadda mai madafan ikon zai tsaya a kan madafar iko ya dafa wa ƙasa da talakan ƙasa a cikin madafan ikon. Wurjan wurjanjan ake faɗan gaskiya a cikin shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. Ai fidar fashin baki, ai li'irabi, babu tsoron wuzur wuzur na zara idan wani mai makafan nufi a madafan iko. Malam, kalli shirin Madafan Iko a farin wata sha kallo ko a tashoshinmu na Radio Vision da ke jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, Kana da Gombe da birnin tarayya Abuja. Gyan gyaran gyan, kaji yadda ake tsage gaskiya.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya yana ɗauke da abubuwa daban-daban inda yake kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sai kuma mu tattauna akan batu da ya shafi al'umma, ƙasa da kuma yanayi na rayuwa, sai kuma mu kawo muku waƙoƙi don nishaɗin ku da sa muku farin ciki a cikin rayukanku. Barka da safiya.
Barka da safiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki, ya Laraba?
Alhamdulillah, Laraba ga ta nan dai.
Me zan samu?
Alhamdulillah, Laraba an ce ta ba wa ranar samu ko?
Ƙwarai da gaske.
Ba ki riga kin samu tunda Allah ya baki lafiya kika ji, duk da dai yau na ji an ce kaman yau Aisha kin fita kin ɗan yi kin motsa jini, kin yi exercise ko?
Na yi mene? Ai dama kullum ina yi, ba yau na saba yi ba.
To alhamdulillah, yau zaki faɗa mana yadda kike naki.
To yana da kyau mu gaya ma masu kallon mu irin abubuwan da muke ɗauke da shi. Za mu fara buɗe shirin da Hannunka Mai Sanda, wanda Salis tare da babban baƙonsa za su tattauna akan al'amura da ya shafi ƙasa, cin hanci da rashawa da kuma zamantakewa. Sai kuma mu je mu ɗauko muku shiri na gaba inda za mu je mu ɗawo muku Taskar VOA.
Wannan muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar wasan dambe?
Wannan muke kawo muku daga nan tashar farin wata shakallo.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku Daga Bakin Mai Ita.
Wannan muke zuwa sashen Hausa na BBC London mu ɗauko muku.
Har ila yau za mu kawo muku safarin yadda ake yin ƙwarya a bincike na musamman da kuma yanayin da yadda ake samunta da yadda ake gyara ta da kuma yadda ake yin abubuwa daban-daban gami ga wato ƙwaryar gaba ɗaya. To Salis, ka ji irin abubuwa da muke ɗauke da shi.
Yau ma ba laifi.
To yanzu yana da kyau mu ɗan tattauna ko kuma mu ɗan yi tsokaci kaɗan kafin mu shiga cikin shirin.
Cikin shirin. Na'am.
Amma ina da tsokaci guda ɗaya kafin mu shiga tattaunawar mu gabaki ɗaya.
Na'am.
Tsokaci na a nan shine ga mata masu shiga kicin suna aike-aike ko kuma gyare-gyare na wato gida, girke-girke, gyaran gida, wanke bayan gida da ma sauran makamancin haka. Za a gyara gida tsaf, amma kuma batu na wanka sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miji ya dawo duk kana wari, kana ƙarni.
Kuma warin albasa ko kuma warin magi ko kuma girke-girken da kai wai kai kana ganin burgewa ne, yana dawowa ya zauna a falo ba da ce mishi ka je yayi wanka ba, sai ka ga macen nan mai warin jiki ta je ta zauna kusa da mijin nata. Kuma a haka ne take ganin cewa mijin ba zai sake aure ba. A dai duba a kuma gyara yanayi na tsaftace jiki.
Gaskiya ne Aisha, wannan kusan kin yi matashiya kike mu, saboda mafi yawancin abin da ke damun mafi yawancin matan mu kenan. Za ka ga sun yi ƙoƙari wajen tsaftace, an je an yi abinci, an yi bayan gida, an yi komai da komai, amma daidai lokacin da mai gidan zai shigo, za ki ga ita kuma bai same ta cikin wannan tsaftar da ya kamata ba.
Gida, bayan gida. Kuma a hakan ne ake cewa ba zai ƙara aure ba. Ai dole ya fita ya nema.
Eh to gaskiya kam ai.
Sai kuma zaka gani ga cewa akwai kuma wani tsokaci da nake da shi bayan na yi na mata, zan zo na yi maza.
Na'am. To.
Tsokaci na ga maza a nan shine, ka auro mace sai ka ce mata ba ita ba kwalliya. Ita kenan cikin hijabi da kuma manya-manyan kaya, kuma a waje ka fi kowa son ganin mace mai matsatsen kaya. Kuma a haka ne kake cewa gwanda ka fita ka nema ka aura, bayan matarka a da ita ma haka take. Me yasa ba za ka gyara ta ba? Me yasa ka mayar da ita tsohuwa don ganin cewa ka tarwatsa rayuwarta, ba don komai ba don ka je ka nemi matan banza? Hakan yake faruwa.
Gaskiya ne Aisha.
So tari zaka ga mata maza da yawa suna ce ma matansu ba su bayin kwalliyan kai, ba sa wando a gida, babu duk wa'annan abubuwa na gaye, amma sai ka gani suna fita da wacce ta matsa jiki, ta yi kwalliyan nan, ta fi burge su.
Ba sa wando a gida. Ita tafi burge su.
Me yasa baka sa matarka ta zama irin wannan, ta gyara jikinta ta zama wannan ba? Me yasa zaka ƙyale matarka ta zama yar ƙauye, sai kuma ka fita ka nemi matan banza don wannan cewa ta matsa shi jiki?
Shigan da suke. Haka ne, an ce ai Malam Bahaushe yana cewa guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Wannan matar da take gida, duk yanayin yanda ka so ka ganta irin yanda kake ganin na waje za ka gansa. Musamman za ka ga wasu ba su damuwa da matarsu ta yi kwalliya ba ta yi kwalliya ba, a'a tana da kayan kwalliyan, a'a ba ta da shi, a'a me ya kamata ta yi. Akwai abubuwa wanda gaskiya maza ba su cika son shi ba a gida saboda yanayin tarbiyya ko wasu abubuwa. To amma in har zaka abin da za mu duba, zaka je waje ka je waje ka, ai abin da nake so in magana kenan.
To in kuwa tarbiyya ne, me yasa suke neman?
In har ka hana matarka yin wa'annan abubuwan, sannan kuma a waje wata za ta yi har ka ta burge ka, to ban ga dalilin da zai sa ka hana matarka yi ba, ko kuma ka ƙi ba wa matarka wannan dama ta yi. Saboda duk matar da mijinta ya bata damar yin kaza, ina tabbatar miki in dai ya kawo mata, ya samar mata abubuwan yi, za ta yi. Saboda akwai wani labari da na taɓa ji Aisha, mutum ne da matarsa, bai san ta fita irin ana biki a maƙwabta ba. Ta fita biki, tana akan hanyarta na dawo, shi kuma ya dawo yana majalisa. Matarsa ta zo wucewa, ta yi shiga bai gane ta ba, ta yi kwalliya bai gane ta ba. Gaba ɗaya ta ɗaukan mai tunani, bai san da cewa matarsa ba ce. Sai da yake cewa kai baki aka yi a gidansa, aka ce kai ba gane ba, matarka ce fa ta wuce. Ce matata wallahi. Kuma su da yake abokanan nasa suna nan, ta fito ta wuce. Amma shi da ya dawo sai ya zauna majalisa, bai san ta fita ba. To hakan yana nuni da cewa kenan duk wanda ya ba wa matarsa kulawa, to tabbas zai same ta a yanayin yanda yake son ta, tamkar irin wa'anda yake gani a waje suna bai sha'awa ko kuma suna masa ƙyalƙyal ƙyalƙyal. To kin ga Aisha, a mafi yawanci ya kamata mazaje su gane cewa duk abin da yanna ka auro ta, ai tana burge ka ne a waje Aisha, ko lokacin da ka ganta har kai sha'awan ka auro ta. To in ka ga matarka ta sauya, ni a nawa tunanin Aisha, kai ne ka sauya ta. Saboda da lokacin da ta shigo ɗin nan, da wannan aƙidar, da wannan gayun, da wannan adon da ta shigo, in har ka buɗa mata hanyar da za ta ci gaba da yin wannan adon, wallahi za ta ci gaba. Amma mafi yawanci Aisha, yanzu mazajen mu za ki ga da ka shigo gida, za ga namiji fes fes a waje, in ka shigo ka ga matarsa, wallahi ba za ka ce za su iya mu'amala ba ko kuma za su kwanta shimfiɗa ɗaya, ba za ka siye ta da wani abu ba.
Ko kuma bara ma ka siye ta da ƙwandala ba.
Za ga ba ta sa ko yanzu mafi yawanci Aisha fa mata in ba fita za su yi ba, za ki ga a cikin gidansu wajen mazajen su ba su yi wanka wai sa kaya wai na ado wanda za su zauna wai namiji ya zo ya gani.
Na fi ganin laifin maza, saboda sau tari akwai mazan da za su zo suna neman ka. Za su ce maka da zaran sun aure ka ba sa son irin waɗannan kayan da kake sawa, kuma za ka dinga saka hijabi har ƙasa. Wasu ma za ka ji suna cewa za ka saka niƙafi da ma sauran makamancin haka.
Wai.
So irin waɗannan da zaran ka aure su, saboda mata da yawa suna ganin cewa suna son yin auren. Dan kawai a gida an tsangwame su batun aure, so bari kawai su yi auren. Sai ka gani cewa da zaran ta aure shi ya tsangwama mata ta dinga irin wa'innan shiga-shiga, da zaran ta fara yi sai ka ga cewa ta zama Ta ɓata kwalliyan ma gabaki ɗaya. Zai ce mata baya son powder, bai son jan baki, bai son kwalliya da ma sauran makamancin haka. Duk abin da ta mishi zai gwale ta ya ce a'a. To irin wannan sai ka gani cewa su ne suka fi yawa a gari, kuma su ne za ka ga cewa idan ka gansu da 'yan mata a gaban mota ko kuma suna yawo, za ka ga suna yawo da matan banza, za ka ga irin shigan da suke yi kuma irin shigan suke so da kuma yanayin wannan abun. To me yasa in dai wa'annan shigan kake so ko kuma kana suna burge ga irin 'yan matan, me yasa ba za ka mayar da matarka ta zama kamar ta ba?
Haka ne.
Ka sa ta ta yi irin shigan da suke yi, ta yi irin kwalliyan da suke yi, kuma kar ka manta a lokacin da ka auro ta, ka auro ta duk tana wa'annan kwalliyan. Dan ta shigo gidanka baka son ka kashe mata sisi a jikinta, sai ga cewa an mayar da ita 'yar ƙauye. Da gyaran jikin nan za ka gani wai mace wai an hana ta yin gyaran jiki, a ce ai babu kyau ki je salon ki gyaran jiki, Wanke kai da sauransu.
Har wanken kai ma.
Ni a gani na gyaran jiki yanzu zamani ya canza. Akwai salon wajen wanke gashi ko kuma kitso da ake yi mata zalla mata ne. Kuma akwai gyaran jiki da za ki iya zuwa a miki in ma ke ba za ki iya ba. Kuma sau tari matan mu na yanzu duk sun iya wa'annan gyaran jikin, suna so su yi. Amma yanayi na rayuwa ko kuma rashin sisi a cikin gidan miji, babu lokacin ma da za su zauna su yi wannan gyaran jikin. To kaga irin wannan shi namijin bai ba da kuɗi sun gyara kansu ba, bai siya musu suturan arziki ba, ya bar su sun zama 'yar ƙauye, especially tana aihuwa ɗaya. Duk yadda ka yi da namijin ya gyara ta, wallahi tallahi ba zai iya ba. Wasu ma mazan in banda mugunta sai ka ji sun ce ai wallahi da kika aihu nan kika zama haka kin fi kowa kyau. Ka ji fa sharri da ƙarya da kuma so ta ake ba a son mata ta yi fes fes.
Ko kuma ta nuna ra'ayi.
Kin fi kyau a haka. Ta ina kika fi kyau? Jiki duk ya sake, babu wani kwalliya, babu wani gyaran jiki.
Ko sutura ba ƙwarai, sai ga kullun kullun ɗaurin ƙirji.
Wallahi babu ana son mace idan ta aihu ta je ta yi gyaran jiki, ta inda za ta gyara skin ɗinta, ta inda za ta gyara dukkanin wasu ɓangarori na jikinta yayi kyau da ma makamancin haka. Ba don komai ba, ta ma mijinta kwalliya ta fito tas, ta nuna mishi cewa fa aihuwa fa ba tsufa ba ne, kuma aihuwa bare hana ni na ci gaba maka da kwalliya ba. Amma sai ga namijin nan bai ba ta haɗin kan ta yi wa'annan abubuwan ba, kuma ya fi kowanne ƙorafin cewa ai matar shi ba ta gaye, matar shi ƙazamiya ce, matar shi kaza ne, bayan shi ne silan mai da ita wannan halin da take ciki.
Haka ne Aisha, duk da dai yau dai na tabbata a abin da yake miki daɗi ne aka taɓo wajen a ga laifin maza. To amma dai abin da za mu faɗi a nan shine maza musamman a wannan fage suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmuwa wajen lalacewan gidan ko kuma wajen rashin a tsafta ko kuma kwalliyan iyalansu. Abin da zai baki mamaki Aisha shine mafi yawancin waɗanda suke barin iyalansu kara zube, kiga babu suturan ƙwarai, babu kayan kwalliya na ƙwarai, babu za akwai gidan da zaki je wallahi Aisha babu turare a cikin gidan, ba shi ba ba ita ba. Amma zaki ga ire-iren wa'annan mazan da ba sa kula, ba sa ba ma matan nasu wannan kulawa gyara su, su ne matan waje suka fi ɗauke musu hankali. Amma Aisha wallahi duk namiji, na san mazajen da suke kallon mu yanzu za su ba da wannan shaida cewa in dai ka tabbata dai kana kula da matarka, kana suturta ta, kana ba ta abubuwa na kwalliya na gyaran jiki, wallahi baka zuwa waje wasu mata wai su yi wani abu su burge ka, ƙarshe ma haushi za su baka. Saboda me? Saboda za ga kamar su ba su da tarbiyya, amma taka ta gida tana da tarbiyya kuma tana da wannan abubuwan da ake. Kamar yadda na faɗi Aisha, akwai abubuwan da kowane magidanci yana so ya kiyaye shi a gida sabida samun tarbiyya, saboda in ka bari ana yi to zai iya kauce ma hanya. Misali mace ta ringa yin shiga wanda ba wai kai kaɗai zaka gani, saboda akwai matan auren da Aisha ke ma in kin sani idan kika ga shigar su wacce suke a cikin gida da waje za ga ba su dace da a ce matan aure ba ne. Yau wato wannan kin ga daban ne, amma shiga da duk irin shigar da mace za ta yi ma in dai tsakaninka ne da ita a cikin gida.
Ko shigan banza
ko ai ba ma shigan banza ba, ai shine ake kira shigan ƙwarai ai. A waje ne a waje ne yake shigan banza, amma a cikin gida ai za ga wasu matan suna cewa ai duk wa'annan abubuwan ba wai ba su iya su ba ne, wannan irin shiga ba wai ba su iya ba, a'a sun fi so su yi shi ne a gidajensu tare da mazajensu, inda za su iya burge mazajensu sannan kuma za su yi abin da mutuncinsu.
wannan shigan banzan shi
So akwai kuma matan da za ga in an sakar musu suna irin wannan to ba su sanin cewa ai wannan kawai dan mijinki ne, a sai su iya yin sa domin ma wasu mazan su iya gani domin su ga cewa kamar sun burge. Akwai matan auren da za ga suna shiga suna sa matsatsin kaya wanda wasu ma Na wajen suna gani su ce, "Kai, ji wannan jik." So kin ga irin wannan ne ba kowane namiji ke so ba. Shi yasa kaga wasu mazan suna iyakanta abubuwan da matansu za su ringa amfani da su a gida, saboda me? Kar a sakan musu su kuma su wuce gona da iri. To amma gaskiya ina faɗa miki wannan abu, Aisha, mazaje suna ba da gudunmuwa kaso 80 na rashin tsafta da kuma rashin kwalliya da kuma rashin kulawa na matansu, musamman ma wasu da za ga an yi aihuwan fari. Ana aihuwa shikenan, shi yana ganin kawai ta yi condemn, shi yana ganin babu wani abin da zai iya gani a tattare da matarsa.
Wato ya gama ɓata rayuwarta kenan gaba ɗaya.
Yawwa, shikenan kawai ita ma sai ta get, ita ma tana ba da. Akwai matan da su kuma da sun yi aihuwa ɗaya, Aisha, su ma za ga shikenan sun koma tsofaffi. Za ga mace bata babu kuma abin da ke ba mu namiji haushi shine ya shigo ya ganki kaca kaca, wai dan kin aihuwa, dan kina shayarwa, ya ga babu riga, babu sutura a jikinki, babu wani, kin mai da kanki kamar wata ta shekara 40 ko 50 a duniya.
Kaca-kaca. Ko kuma 'yar ƙauye.
Ko kuma 'yar ƙauye. To ya kamata matan ma su ma su yi ƙoƙarin taka rawar su wajen ganin cewa sun tsaftace kansu, sannan kuma sun kula da kansu, sun gyara jikinsu.
Kuma sun gyara jikinsu.
Sannan idan sun yi haka, Aisha, mazan in an ci sa'a mazan na iya taimakawa, saboda wani namijin Eh, shine na sani.
A'a, ba kowanne ba ne ai. Akwai mutumin da ba za ka iya canza mishi ra'ayin shi ba, ra'ayin shi nan guda ɗaya shine ra'ayin shi.
Eh, to amma
Ba yadda za ka yi ka canza, because akwai mazan da na sani cewa da zaran sun zo neman ka za su baka wani sharaɗi na aure kafin ka aure shi.
Dokoki, eh.
Ni duk wanda ya bani sharaɗi na aure, gaskiya ba zan iya auren shi ba, Salisu, ba don komai ba saboda sharaɗoɗin da ka ginda min, sai na ga cewa kana
Kin ma shiga gidan da tsoro.
ƙoƙarin ma dakatar da ni yin wasu abubuwa da nake ganin cewa bai kamata ka bani wannan sharuɗan ba. Kuma ina ganin cewa ba ta wannan damar ko kuma hanya ya kamata ka ce min ina aure ki, bai kamata ki min kaza, ya kamata ki kaza.
Hanya.
Ina ganin ba shine wannan hanya madaidaiciya ba. Kamata yi ka bari in aka yi aure sai ka faɗi cewa ga yadda nake son mu mu'amalar mu, ko yadda za mu yi, ko kuma ma a hiran mu ma in muna yi na yau da kullum, za ka gani cewa kana faɗa min, ai ni ban san kaza, ina son kaza, ya kika yi kaza, ko kuma in kika yi kaza ka kin fi kyau kaza, ko kuma in kika yi kaza ai yayi kaza.
Zamantakewar mu.
Akwai ma mazan da zaka gani cewa su kwata-kwata sun baka wani sharuɗa ne na musamman, because ba zan manta ba, akwai wani wanda na taɓa sani wanda ya ba da wani mummunan sharuɗa wanda zaki sa hijabi har ƙasa, zaki saka shafa, ba zaki saka sarƙa ba, ba zaki saka ɗan kunne ba. Na kalle shi, na kalle shi, na ce baran saka ɗan kunne ba, ya ce eh. To na ce to Allah ya raka taki gona. So irin wa'annan maza
Kin san wannan ko an yi auren ma zaman ba zai daɗi ba.
ba zai daɗi ba. Kamar ba mutane, kamar mutanen da dai ga su nan dai da sauri. Akwai ire-iren su da yawa da zaka ji ƙawayen mu na complain cewa an ce kaza, an ce kaza. To duk namijin da ka ba mu mace wato ka'ida ko ka dilla mata ka'ida, wallahi ba lalle ba ne ta aure ka. Dan muna da irin su da yawa da muka gani cewa sun dakatar da aure, kamar yanzu wannan da na gaya maka, ta ce ya ce ta saka hijabi har ƙasa, ta saka safa, ta saka, ta daina sa ɗan kunne da sarƙa. Duk ire-iren wa'annan dalilin da ta ce ba za ta aure shi ba. Kuma da ta zo neman shawara muka ce karki aure shi, ba don komai ba saboda sharuɗin yayi yawa, ya wuce kimanin a matsayin sharuɗa.
Kin ga kamar misali maganan da muka yi a jiya, ba mamaki ita wannan ƙawar ta ko bata shawarci iyayenta ba, kawai ta zo wajen ƙawayenta ta bata shawara, kuma ƙawayen suka ce ga yanda za a yi, kuma aka yi aka gama.
Wallahi.
Eh, to gaskiya a Aisha, akwai mazajen da suna da irin wannan, suna da dokoki masu zafi wanda ko su aka kafa ma ba za su iya bi ba.
Masu tsauri.
Ko su a matsayinsu na maza, idan aka ce wannan abin da ƙa'ida ko kuma haƙƙi da na mace suka gani, saboda ai aure kowa na da haƙƙi, mace na da haƙƙi akan mijinta, namiji na da haƙƙi akan mace.
Haka yake.
Kar maza su yi tunanin wai kawai su ne ke da absolute power. A'a, yanda kake ganin kana da wannan damar, ita ma tana da wannan haƙƙi wanda Allah ya riga ya shimfiɗa shi.
Ita ma haka take da wannan damar.
To idan aka ce ita ma za ta ce wannan haƙƙi nata sai ta gindaya ma shi ka bi, to kai ma auren ba lallai yiwu ba. So amma akwai abubuwa wanda suna ɗaya daga cikin wanda suke ɓata aure, suke lalata aure, suke ɓata zamantakewa. To ire-iren wa'annan abubuwan ne, yawwa, ire-iren wa'annan abubuwan ne ya kamata mutum ya duba, ka sa tun kafin a yi aure kana iya cewa ni fa ga halin da nake ciki.
Kuma wasu su gyara zamantakewa.
Amma wasu abubuwa wanda ba sa cikin abin da ake tunanin za su iya ɓata aure ko kuma za su iya kashe aure, ka zo kawai kai irin kai mai tsaurin ra'ayi, kawai ka zo ka ce kai in ba kaza ba, saboda ka ga cewa mata a desperate, suna a gaggauce suke su yi aure, kawai ka gindaya mata mace. To wasu, Aisha, suna afkawa saboda auren suke so su yi.
In an je kuma za su yi haƙuri, saboda ba ma dama irin mijin da suke so ba ne, amma saboda suna son aure za su yi haƙuri su zauna. To mafi yawanci irin wannan shi ma yana haifar da rashin zamantakewa mai daɗi a gida. Za ga mace 'yar gaye ce, 'yar ɗagwas ɗinta kafin ka aure ta, da ta yi aure wata rana in ka ta zo wucewa, in an ce maka a wacce ai wacce ce, sai ka ce kai ba ita bace. Ba a wani shekaru ba Aisha, amma auren ya lalata. Duk da za mu yi aure bai lalata mace ko wani abu, amma shi wannan mijin ya lalata mata jin daɗi da wasu abubuwa. Aure an san wuri ne wanda ake samun yanci, wannan mace za ta yi abin da ba za ta yi ma a gidan iyayenta ba, amma a gidan mijinki zaki duk abin da yake so. Daɗin aure kenan. To amma wasu mazan kuma suna tauye wannan daɗin, sai ka ga matan kaman ba daɗin auren suke ji ba.
Sai mu ce Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa maza za su gane su hana matansu irin barin su haka kai tsaye ba tare da kwalliya ba ko kuma muku kwalliya.
Haka ne.
Ya kamata mu je fagen nishaɗi.
Haka ne Aisha, masu kallo muna fatan kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi a daidai wannan lokaci.
Lokaci ne yanzu da za mu sada ku da bincikenmu na musamman da muka yi akan batu na ƙwarya. Yadda aka yi aka samu ƙwarya da kuma menene ƙwarya take yi, kuma ya ake yi ake yin ma ƙwaryar gabaki ɗaya. Bari mu je mu ga yadda binciken ta kaya.
Ƙwarya wata aba ce wanda ake amfani da ita musamman a ƙasar Hausa. Kuma ana amfani da ita wajen ɗiban ruwa, zuba abinci musamman fura da nono. Haka zalika ana yin kiɗe-kiɗe na gargajiya da shi tun zamanin iyaye da kakanni. Asali dai ita ƙwarya shuka ta ake yi daga wata itaciya wanda ake kira ɗuma. Akwai kuma ta itace wanda ake kira da akushi. Kuma akan yi silke da ita ko kuma kamun kifi. Ba iya nan amfanin ƙwarya ya tsaya ba, ma'abota sana'ar zane sukan kure irin fikira da kuma hikimomi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su don ƙawatar da jikin ƙwaryar cikin ƙawa. Ta dalilin haka kuma yakan ja ra'ayin masu son ƙawace-ƙawace, musamman amare da angwaye, domin ƙawatar da ainihin kayan lefe da ake yi tun zamanin iyaye da kakanni. A wani ɓangaren kuma ana amfani da ƙwarya wajen kiɗe-kiɗe na gargajiya.
Kaɗan daga irin kalolin ƙwarya da kuma zane-zane da masu fikira sukan yi domin ƙawatarwa lokaci daban-daban.
Salisu, kaga yadda abubuwan ƙwarya yake, wasu ma ba su san cewa ba su san bishiyar ƙwarya ba.
Ƙwarya ba.
Basu san cewa yadda ake sarrafa ta har ta zama ƙwarya. Ƙwarya ta kashi kashi daban-daban kamar yadda ka gani a wannan bincike. Kuma asalin ƙwarya ma abin da muka sani da ita ana yin ta ne, wasu suna zuba abinci a cikin ƙwarya a sha miya, a zuba tuwo, ko kuma a sha ruwa, ko kuma ma a yi malmalan tuwon da shi, ko kuma a yi fura.
A sha ruwa ma. Fura.
Wasu kuma suna yin kiɗa da shi, inda zaka ga ana yin kiɗa ko kuma a saka shi a yi kiɗan nan na ruwa da ake yi.
A cikin ruwa a sa ɗaya.
Wasu kuma zaka gani ana, wasu suna mayar da ita su gyara ta, a yi gurmi ko kuma a yi ganga.
A yi gurmi duka.
Dan da gefenta ana iya yi, zaka iya mayar da ita ta zama ganga.
Ganga.
To na san wannan ya ilmantar da mutane da yawa sanin da cewa da yawan mu ba mu san ya ake ma wani bishiya bishiyar ta ba.
Haka ne.
A yanzu wannan binciken da muka yi na san ya ƙara ilmantar da mu, ya buɗe mana ido akan yadda ake sarrafa ta.
Na'am.
Da wannan kuma za mu kawo ƙarshen shirin Barka da Safiya, sai kuma gobe in Allah ya yi za mu zo muku wasu da cikin sababbin shirye-shiryenmu da muke da shi, kamar su tattauna da fashin baƙi, wasanni, ra'ayi da ma wasu shirye-shirye da za su biyo baya. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula inda za ku ajiye manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus kalle mu, ko ku je StarTimes channel 178/470. Mukan fara Barka da Safiya da ƙarfe 8 har zuwa 10, mu saka maimaici da ƙarfe 5 har zuwa ƙarfe 7. Za ku iya ɗaukar lambobinmu da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kasancewa da mu a dukkanin shirye-shiryenmu, ko ba mu shawarwari, ko ɗaukar nauyi, ko kuma wato saka manhajan ku a cikin shirin namu na Barka da Safiya ko a dukkanin shirye-shiryen da namu da muke da shi. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki muke ce muku barka da safiya.
Salisu Ibrahim Gadas. Barka da safiya.